Ba ku hasken tsayawa wannan takara?
To, babban abin da ya bani hasken tsaya wannan takara shine irin ƙalubalen da jihar Kaduna ta samu kanta a ciki. Kowa ya sani cewar kafin yanzu akwai cikakken zaman lumana a tsakanin ɓangarorin al'ummar jihar Kaduna. Sannan akwai tsaro, za ka iya shiga ka fita, za ka yi tafiye-tafiyenka ba tare da fargaba ba. Amma yanzu al'amarin da ya shafi tsaro ya sha ƙarfin gwamnati kuma ya sha ƙarfin al'ummar jihar Kaduna. Wannan al'amari akwai buƙatar a gyara shi. Wannan shine abu na farko da ya sa nake ganin ya dace in shigo, domin al'amarin nan yana buƙatar sanin makama, kuma sanin makama da kyakkyawar niyya. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, gwamnati mai ci sakamakon zuwanta mutane ɗimbin ma'aikata sun rasa ayyukan yi. Tun daga kan malaman makaranta da waɗanda kuma suke ma'aikatan gwamnati ko a mataki na jiha ko ƙananan hukumomi. Duka an sallame su ba tare da bin ƙa'ida ba, ba tare da bin ba su haƙƙoƙinsu ba bayan an sallame su ba. Ga su nan kara zube, mutane da al'ummomi da yawa ba sa iya samun abinci sakamakon rasa ayyuka, kuma babu wani abu na tallafi da gwamnati ke musu. Abu na uku, idan aka lura da yadda ake gudanar da gwamnati, babu alamu na tausayi. Duk wani abu wanda yake yana shafan al'umma, wanda ya kamata a ce gwamnati ko ma ya shafe su ta jajanta musu ko ta yi masu wani abu na tallafi, za ga ita wannan gwamnati ta yi ko oho da irin wannan al'amari da buƙatu na al'umma, ba tausayi ba tausayawa. Bugu da ƙari, ita wannan gwamnati ta APC a jihar Kaduna ta ɗauki wani salo na yin kunnen uwar shegu da dukkan ƙorafe-ƙorafe da koke-koke na al'umma ko ba su shawara ko wani abu. Mutane kullum suna rasa rayukansu, suna rasa dukiyansu ba tare da ita gwamnati ta ce musu ko da ma ya kuka yi ko ta musu jaje ba. Sannan ƙaddarori na gwamnati wanda aka gada tun lokacin mulkin mallaka da kuma sauran gwamnatoci da suka biyo baya, ita wannan gwamnati ta ɗaukan ma kanta cewa kayanta ne, tana tasarrufi da su, tana saidawa a farashi na ganin dama da abokai da 'yan uwanta, wato 'yan uwan masu gudanar da wannan gwamnatin. Wannan abu ne wanda yake duka suke tada ma al'ummar jihar Kaduna hankali, kuma wajibi ne a samu sauyi wanda zai dawo da martabar jihar nan da martabar al'umma da samar da zaman lafiya da lumana tsakanin al'umma da kuma samar da cikakken tsaro, sannan kuma da samar da aikin yi ga ɗimbin matasa da suke kai gararan ba a titi ba tare da yin wato samun abin yi ba. Wannan shine abin da ya sa muka ga akwai wajibci da kuma buƙata a shigo a yi wato a yi wannan aiki domin ceton al'ummar jihar Kaduna.
To misali, mutane da dama ne a yanzu ke neman tsayawa takarar wannan kujera ta gwamnan jihar Kaduna. Kamar ba kwa ganin kamar an yawa ko wani abu ƙila wannan ya ba ku ɗan ƴar fargaba?
Wato yawanci irin wannan abin da yake faruwa, idan jam'iyya ta yi rai ta farfaɗo, mutane suna ganin cewa idan aka tsaida su takara kamar ma sun riga sun kai ga biyan buƙatansu kenan idan an zo zaɓe na duk gari, shi ke kawo yawan 'yan takara. Duk jam'iyyar da ba ta da tabbaci ko al'umma ba sa ganin cewa za ta iya kafa gwamnati, da wuya ka ga alamun ka ga 'yan takara sun yawaita. Yawan 'yan takara ba sharri ba ne game da al'amarin siyasa, yana nuna karɓuwa ne na jam'iyya, kuma illa iyaka akwai ƙalubalen buƙatar a haɗa kai. Kuma duk wanda muke takarar nan tare da su akwai jituwa, akwai fahimta tsakaninmu. Mun san Allah ke yin al'amarin nan, kuma mun yarda cewa duk wanda Allah ya ba aka tsaida shi ya zama a gaba, za a haɗu a aiki tare domin kai ga biyan